Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsaka Mai Wuya, kashi na 54 na marubuciya Jamila Umar, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Adda Fati haka ta karambanin kiran Adda ta sanar da ita tunanin da ta yi. Adda kuma ta bata goyon bayan cewa ya kamata a bincika. Aure ba maganar wasa ba ce. Kuma tun farko da amma ta yi shawara da ita ba za a yi auren nan ba sai sun san waye Abubakar da abin da ya dangance shi, gudun auren wanda bai dace ba. Adda ce bayan sun gama magana da Fati ta sanar da amma komai da kuma yanda Adda Fati ta ce Hasiya za ta matsa mishi ya kai ta can shinkafin. In ya nuna ba yanzu ba sai a tada wani ya je can ya bincika. Amma na jin haka ta saci idan Adda lokacin da ta shiga banɗaki ta kira ni a waya. Ta gargaɗe ni kada na sake na matsa ma Abubakar kan magana sai ya kai ni garin su. Domin na ga ƴan uwansa, na bari in har shi da kanshi ya maganar sai na shirya ya kai ni. Cikin mamaki na ce, saboda me amma? Ai yana da kyau na san ahalinsa, na san kuma komai game da shi. Cikin kaushin murya amma ta ce, in lokacin da ya kamata ki sani yayi za ki sani Hasiya. Kada ki matsa ma kanki kan sanin abin da ba a so ki sani. Za ki iya zuwa ki san abin da zai iya hana ki zaman lafiya. Ki jira shi lokacin da ya so ki san komai a kan shi, shi zai sanar da ke da kanshi. Da wannan kalaman amma ta katse waya ta wani sake da baki. Sai maganganunta suka sarƙe na kasa gane inda ta dosa. Me take nufi da cewa kada na matsa ma kaina da son sanin abin da ba a so na sani? Ko ta san wani abu ne mu da ba mu sani ba? Ita ko amma ta yi haka ne saboda ɗinke wata ɓaraka. Abin da Fatin ta saka Hasiya ta yi. Gaggawa ce, kuma gaggawa aikin sheɗan ne. In auren su gaggawa ya shiga, bai kamata a zaman su kuma gaggawa ta shiga ba. Abu komai sannan insha Allahu alheri ne zai faru. Magana amma ya sa na binne magana a cikin raina, na kuma cire yaƙinin ko Asadiq ya zo ba zan mishi magana a halinsa ba. Na bi maganar amma zan jira lokacin da ya kamata domin na sani. Ranar Asabar aka kawo amarya kusa da ɗakin Ummi mai suna Fadila. ‘Yar cikin samari ce a gidajen masu kuɗin unguwar. Fadila irin 'yan matan nan ne masu kauɗi da son ƙarya, sannan ga fariya da wulaƙanci tare da rainin arziki. Mijinta ma'aikaci ne a CBN a Abuja. A Abuja yake gini bai gama ba yasa aka kama haya kafin ya kammala gidansa. Fadila farar mace ce doguwa mai jikin mata, tana da kyau irin kan nan mai ɗaukar ido sosai. Iyayenta masu kuɗi ne, shi yasa kayan ɗakinta ma sun taka na Ummi a komai da komai. Tun ranar Litinin da daddare da muka shiga ni da Ummi ganin ɗaki na tabbatar ma da kaina amarya Fadila bata karɓe ni ba. Fuskar ta ba fara'a ta amsa min gaisuwa, sannan tana min kallon ƙasa-ƙasa a wulaƙance. Amma ta amshi Ummi cikin sakewa, ko daga ganin ƴan uwanta duka a ɗakin Ummi suka yi mu'amalar su kafin su watse na fahimci wani abu. Wannan rayuwar ƙwarya tafi ƙwarya ce, in kana da shi sai a yi da kai, in baka da shi kuma kai da banza duk ɗaya. Ganin haka yasa ban ƙara shiga ɗakin ta ba. Kuma ta shiga ɗakin Ummi sannan ta bata su kayan gara. Amma ni ko abin da ba a so ba a bani ba. Ummi ce ma ta san min a nata, sai ta ɓoye min da ce min Fadilan ce ta haɗa mana a waje ɗaya. Ta ce ta ɗiban mana a cikin nata. Shiru kawai ne mata, amma maganar gaskiya ko a fuska wanda yake yi da kai ai zaka sani. Har su Sadiq suka samu su hutu bai samu sararin ƙara komawa wajen Hasiya ba. Sai ranar da za su tafi. Tahir zai wuce Daura, shi kuma zai tafi Gusau. Da safe sun gama shiryawa, duk da yana kiran Hasiya a waya lokaci bayan lokaci. Yana jin lafiyarta. Ya san bai kamata ya tafi ba tare da ya je ya ganta ba. Tunda zai jima kamar wata ɗaya zai yi kafin su dawo. Ya rasa wata ƙarya zai mata ya samu ya je ya duba ta, sai da ƙyar ya samu ƙaryar zai je ya ciro kuɗi yanzu zai dawo. Sannan ya samu ya fita ya je ya hau mashin. Misalin ƙarfe 9 na safe ranar Juma'a ya ƙwanƙwasa mini ƙofa.
Ina cikin bacci na ji ana bugun ƙofa. Sai kuma kasala da baccin ya sa na ƙara komawa. Jin wayata tana ringin cikin bacci na lalubo ta ƙasan fulo. Ban duba mai kiran ba, kawai na saka a kunne ne. Sanyin muryarsa ce ta riƙe ni sanda yake faɗin, "Ina ƙofar ɗakin ki." Da haka ya katse wayar. Ai sai na watsake na duro daga kan gadon da sauri, daga ni sai rigar bacci. Tun ta gida ce duk ta ji jiki, na zarumo hijabi na saka, sannan na fito na zo na buɗe mishi ƙofa. Ina murza idanuwana. Yana tsaye ƙofar ɗakin sanye da riga da wando masu ruwan ƙasa. Hannayensa sanye cikin aljihu. Na fahimci yana son tsarin wannan shigar, sannan ko da wani lokaci yana jin daɗin sanya hannunsa a cikin aljihun wando. Hanya na bashi lokaci ɗaya yana faɗin, "Sannu da zuwa." Bai amsa ba sai da ya shigo ciki sannan ya ce min, "Yawwa." A tsakiyar falon muka tsaya, bai ko zauna bai juyo yana kallo na. Ni kuma ina shirin juya zuwa kicin ko ruwa na kawo mishi. A tunanina daga tafiyar da suke yi ne ya zo, yanzu ya shigo gari. Hasiya, na ji ya kira ni cikin taushin murya, na waiwayo ina faɗin, "Na'am." Kai tsaye ya ce, "Dawo nan gabana." Ba musu na dawo gabansa na tsaya, amma kaina na ƙasa ina wasa da hijabin jikina. Na wani lokaci ya tsaya yana kallo na, ya rasa abin da zai ce min, sai kuma can ya nisa kafin ya ce, "Jiya da daddare muka dawo garin Hasiya, kuma yanzu ma wata tafiyar ta kama mu." Kai tsaye na kalle shi kafin na ce, "Yau, to zuwa ina?" Sai da ya ja numfashi kafin ya ce, "Zuwa Gusau." Murmushi ne kaɗan kafin na ce, "Allah ya kiyaye hanya." Kuɗi ya ciro a cikin aljihunsa, ba zato kawai na ji ya riƙo hannuna ta cikin hijabin. Ya jawo shi wajen karo na ya jawo shi waje saboda a cikin hijabin na ƙudundune hannuwana. Dukanmu sai da muka kalli juna. Duk da ya ji wani iri bai mai da kai ba, sai ya saka min kuɗin da ke hannunsa cikin hannuna. Ya matse lokaci ɗaya yana faɗin, "Ki kula da kanki, kin ji ko?" Sai na samu kaina da gyaɗa mai kai amma na kasa magana. Hannunsa guda ɗaya ya saka ya ɗago haɓata lokaci ɗaya yana kallon ƙwayar idona. Cikin wani yanayi ya ce, "Akwai kayan abinci? Ba su dai ƙare ba ko?" Kai na gyaɗa masa. Ina so ya sake ni saboda ji na idanuwa na sun ciko da ƙwalla suna shirin zubowa. Ba su yi shawara da ni ba, kawai na ji suna zubo mini, sun fara gangarowa a saman kumatuwana, waɗanda na rasa ko hawayen meye, ko na kewarsa ne ko na tafiyar da ya ce za su ƙara yi ne. Shi kuma hawaye na su suka ƙara saka shi shiga cikin yanayi. Har ga zuciyarsa da niyyar lallashe ni ya jawo ni jikin shi. Lokaci guda cikin sigar lallashi yana faɗin, "Ki yi haƙuri Siya." Yake faɗa cikin taushin murya da kuma lallashi. Ai jin ya jawo ni sai na faɗa jikinsa na sake sakin kuka. Shi kuwa rarrashi na yake yana buga bayana alamun na yi shiru. Can kuma ya ɗago ni ya saka hannayensa yana share min hawaye yana faɗin, "Ki daina kuka. Na baki tabbacin ba zan jima ba zan dawo." Kaina na ƙara ɗaga mushi, shi kuma ya riƙe hannayena yana ƙara faɗin, Ki kula min da kanki. Za mu riƙa waya ko?" Cikin muryar shagwaɓa da ban san yaushe na iya ba na ce, "To ai kai baka kira na." Da sauri ya ce, "Zan riƙa kiran ki insha Allahu." Jinjina kai ne kafin na ce, "Alƙawari." Murmushi ya saki mai ƙayatarwa kafin ya ce, "Cikawa." Ina shirin ƙara magana wayarsa da ke cikin aljihu ta ɗauki ƙara. Da sauri ya sake ni ya fito da wayar. Ganin sunan Tahir lokaci ɗaya yana faɗin, "Mu je ki rufe ƙofa zan tafi." Jikina a sanye na bayansa sai da ya fita sannan ya juyo yana min murmushi. Hannu ya ɗaga min, ni ma na ɗaga masa, sannan ya juya ya tafi. Sai da na ga fitarsa da gate ɗin sannan na rufe ƙofar na dawo falo. Na zauna ina buɗe kuɗin hannuna. Ban san cewa ina kuka ba sai da na ga saukar hawaye saman kuɗin, wanda ban san yawan adadinsu ba. Sadiq kuma yana fita sauri-sauri ya ƙara samun mai mashin ya hau ya koma Samaru. Ko da ya je Tari ya ga jiran sai masifa yake yi yana faɗin ina ya tsaya. Kai tsaye Sadiq ya ce, "Layi ne a bankin." Cikin mamaki Tari ya ce, "Banki kuma?" Sadiq ya ce, "Banki na je saboda ina da matsala da ATM ɗina." Da aka ya kashe bakin Tari suka ɗauki jakunkunan su.
Suka kulle ɗaki sannan suka yi sallama da 'yan makaranta. A tare suka je tasha, Tashir ya samu ta Katsina, shi kuma Sadiq ya hau ta Zamfara. Allah ya taimake su. Motar su Tahir bata kai awa ba ta cika, ya shi ya fara yin gaba. Sadiq kuma sun ɓata lokaci kafin motar su ta cika. Duba da yanayin da ake ciki na tsadar rayuwa. Ba a tafiye-tafiye kamar baya sai wanda ya zame ma dole. Suna tafe a hanya, Sadiq a kujerar tsakiya yana kallon gefen hanya. Amma Asiya ce da kukan take gilma ta cikin idanuwansa da tunaninsa. Shi har yanzu wani iri yake ji a jikinsa na rabuwar da zai yi da ita. Shi dai har suka isa Zamfara ba komai a cikin zuciyarsa sai tunanin Asiya. Ba wannan zumuɗin da yake shiga in zai zo ganin gida. Sannan kunya da nauyi sun gama lulluɓe shi kwata-kwata. Zuwansa Gusau wannan karan ya sha bamban da sauran da yake yi a baya. Shi dai haka jikinsa ba ƙwari. Ya iso gida, ya zo bakin gate. Ya ƙwanƙwasa, Malam Tajuddin ya buɗe mishi. Yana ganin Sadiq ya washe baki yana faɗin, "Yallaɓai, barka da zuwa." Ba wannan annurin da zumuɗi a fuskar Sadiq ya ce, "Malam Tajo, na same ku lafiya?" Ya amsa masa lokaci ɗaya yana ƙoƙarin karɓar jakar shi. Shi kuma sai ya hana shi yana ɗan murmushi ya ce, "Har gobe ni ɗalibinka ne kuma mai biyayya a gare ka." Yana faɗin haka ya sawo kansa cikin gidan. Sai dai mai gabansa ne yanke ya faɗa hango Abba a harabar gidan. Jingine jikin motarsa. Yana sanye da shadda har da babbar riga. Waya yake yi sai faman ɗaga hannu yake. Lokaci ɗaya yana saɓewa babbar rigarsa. Kunya da wani irin nauyin jiki da na zuciya suka lulluɓe Sadiq. Da ya sa ƙafafuwansa suka kasa ɗaukansa zuwa gaban Abban. Cak ya tsaya ya kasa gaba ballantana ya baya, kawai ya zaɓi ya tsaya domin ba shi da ƙarfin gwiwa fuskanta Abba a daidai lokacin da ya san ya ci amanar su. Ya aikata babban al'amari ba tare da sanin su ba. Malam Tajuddin ne ya ɗaga murya yana faɗin, "Alhaji, ga magajin gida ya iso fa." Abba da ke waya ya ji sanda Malam Tajo ya ce ga magajin gida ya iso. Da sauri ya juyo yana kallon Sadiq cikin wani yadi mai ruwan ƙasa. Sai dai yana tsaye kansa a sunkuye kamar wanda ya yi wa sarki ƙarya. Da sauri Abba ya ma Alhaji Jibrin sallama. Yana faɗin, "Ma yi magana anjima, magajin gida ya dawo." Daga can ɓangaren Alhaji Jibrin ya ce, "Au, ya dawo shine ba labari?" Abba ne ya dariya jin daɗi lokaci da yana kallon sa ya ce, "Ka san halinsa. Zuwan bazata yake mana, ni kaina jiya mun yi waya da shi amma bai sanar da ni yau yana tafe ba. Bari na gan shi zan kira ka." Daga haka ya katse kiran, cikin sauri ya fara takawa wajen Sadiq yana faɗin, "Abubakar." Dalilin da ya sa ya ɗago kenan, shi ma ya fara taka zuwa wajen Abba suka haɗu. Da sauri Sadiq ya rankwafa yana gaida Abban. Shi kuma ya rungume shi yana faɗin, "Maraba da magajin gida. Shalilan inna ne." Murmushin yaƙe Sadiq yana ƙoƙarin ƙara sinne kansa. Yau dai Abba ya zama sirikinsa. Shi ko Abba bai ma lura da shi ba, riƙe shi yana faɗin, "Shi ne baka gaya min yau zaka dawo ba? Da ka faɗa min da na tura maka direba ya ɗauko ka." Sadiq ne ya murmushi kafin ya ce, "Abba, shi yasa ban gaya maka ba. Me yasa da girma na sai na saka an ba mu wani wahala? Ya tashi daga Gusau zuwa Zaria kawai don ya ɗauko ni." Abba ne ya ce, "Ka isa ne, kada ka manta kai magaji ne kuma shi magaji yana da komai." Sadiq ya shiru bai yi magana ba, amma a ransa faɗi yake yi. A Gusau Sadiq yake magaji, a Zaria kuma Abubakar yake. Dafa kafaɗarsa Abba ya kamar wani abokin, sannan lokaci da ya karɓi jakar hannunsa yana faɗin, "Ina Attahiru?" Sadiq ya ce, "Ya wuce Daura." Jinjina kai yana faɗin, "Allah sarki." Sadiq ne ya ga Abba na jinsa zuwa sashen Umma yasa ya kalle shi yana faɗin, "Abba, ba za ka fita ba ne? Na ga kamar fita za ka yi." "Masallacin Juma'a za direba nake jira ya je ya ɗauko yara daga makaranta." Da sauri ya ce, "To bari na shirya sai wani tuƙa ka mu je ko?" Kallon sa Abban ya lokaci da yana buga kafaɗarsa kafin ya ce, "Da zan so hakan, magaji." Sadiq zame jikinsa yayi daga na Abban lokaci da yana karɓar jakar kayansa yana faɗin, "Bani minti 10, Abba." Ya faɗa yana wucewa ɓangaren sa. Abba ne ya bi shi da kallon ƙauna da Allah kaɗai ya san iyakarta. Yana da makullin sayansa tare da kiɗin ɗakinsa na Zaria ya haɗa waje guda. Don haka ya ɗauko ya buɗe ƙofa.
Ko ina tsaf kamar yana nan, ya tabbata kullum ake gyara masa saboda halinsa na zuwan bazata. Kayan hannunsa kawai ya ajiye ya shiga wanka saboda kada Abba ya gaji da jiransa. Abba ko Umma ya ce kwala ya kira daga harabar gidan da ƙarfi. Da sauri ta fito a burkice, ba ita kaɗai ba, ta mama ita ma sai da ta fito. Dukkaninsu a tsorace har suna da baki wajen faɗin, "Alhaji, lafiya?" Yana murmushin jin daɗi ya ce, "Magajin gida ne ya dawo." Umma ce ta washe baki tana faɗin, "Au, autana yana ina?" Nuna mata ɓangaren sa da baki yana faɗin, "Ya shiga ciki ya shirya. Yau tare za mu tafi masallacin Juma'a." Umma ce ta saki ƙayataccen murmushi kafin ta ce, "Auta ya kyauta. Ya dawo lokacin da gidan gabaki ɗaya kewarsa." Abba ya ce, "Barin ma inna ni, ko jiya sai da ta ce wai magajin gida. Lafiyar shi ƙalau kuwa? Suleimanu, ba za ka je ka duba mini shi ba?" Umma ce ta dariya kafin ta ce, "Ina ruwan inna ni?" Mama na gefe ƙaramin tsaki ta ja ranta tana mamakin yadda suka damu da yaran da bai damu da ya zauna da su ba. Tana jin haushin yadda daga Umma har Abba ba sa iya ɓoye ƙaunar Sadiq ko a gaban waye. Ballantana Innani da za ta iya yin komai a kan Sadiq, ciki har da tozarta sauran 'ya'yan gidan gabaki ɗaya. To masu sauraro, a nan.